الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Asabar, 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 16 ga 4, shekara 2022 daidai. Wannan shine darasinmu na bakwai a wannan sura, Suratul Rahman. A wancan sati da ya gabata, ranar Alhamis kenan, ranar abun nan me yake da suna, Litinin, mun tsaya ne a aya kan aya ta 7. Ya kamata a ce mun hada da aya ta 8 da aya ta 9. To amma tattaunawan da ya kamata mu yi akan abin da aya ta 7 da 8 da 9 din suke ɗauke da shi, ba mu samu daman tattaunawa yadda ya kamata ba sai lokaci ya riga da yi. Wannan ya sanya za mu sake dawowa, malam zai karanta mana daga farkon suran har zuwa inda za mu tashi a yanzu, insha Allahul Karim, a wannan majalisi na mai albarka, Masjid Miftahil Khairat da ke nan anguwan Ibrahim Bako Estate da ke nan cikin garin Bauchi. Allah ya taimake mu. Algafata malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu lak. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce was samaa, sama, rafa'aha, Allah ya daga ta irin dagawar da ba mai iya ganinta, irin dagawar da ba mai iya taba ta, irin dagawar da ba mai iya isa zuwa gare ta. Wa wada al mizan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mizani. Ubangiji ta'ala ya ajiye sikeli, sikeli ya sanya a zukatan mutane abin da yake daidai ne kowa ya sani, abin da ba ka san a maka to ka san bai kamata ka yi wa wani ba a ka'idan mizani da a ka'idan adalci. Abin da kake son a maka to ya kamata ka yi ma ka yi wa wani. Wannan sikeli na mizani da adalci da Allah ya dora a cikin zukatan mutane. Da wannan ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Duk abin da kake so wa kansa to ka san ɗan uwanka na kake so wa kanka, ka san ɗan uwanka na son wannan. Duk abin da kake ki kar a maka to kai ma ka san ɗan uwanka baya son a masa. Da wannan mizanin, da wannan sikelin, da wani zo samu Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake ce masa, ya Rasulullahi, idhinli azni, kaman izini in yi zina. Gurin Annabi ya zo kai tsaye sallallahu alaihi wasallama, annabin wannan al'ummar gaba ɗaya wanda babu wani mutum mai matsayi da daraja kamansa. Mutumin ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana neman permission a gurin Annabi, shi zai yi zina. Kaga ina tsammanin ko ustazin anguwanku ne aka ce ga wani ya zo same cikin jama'a ya ce, malam, ina son a nema min wata aya ko hadisi da za ta bani go za ta goya min baya in yi zina. Ba maki kafin malam ya buɗe baki wani ya balle masa baki. Amma manzon Allah da ya fi kowa iya hukunci sai ya masa magana da irin wannan wa wada al-mizan din, sai ya masa magana da irin wannan mizanin da kowa ke da shi a cikin zuciyarsa. Ya ce, zina kake son ka je ka yi a baka dama? Ya ce eh. Kana son a yi da babarka?
Ya ce ina ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma babu ma wanda yake son ayi da babarsa. Ya ce wacce za ka yi da ita ɗin nan babar wasu ce, uwar wasu ce. Kana son ayi da ‘yarka? Ya ce ba zai yi ba, ba na so ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce to wacce za ka yi da ita ɗin nan ‘yar wasu ne. Kana son a yi da ‘yar uwarka, yarka ko ƙanwarka, kana son haka? Ya ce ya manzan Allah ba na so, kuma babu ma wanda yake so. Ya ce to wacce za ka yi kake son a baka dama ka je ka yi zina da ita ɗin nan, yar wasu ce ko ƙanwar wasu ce? Da ya gama zagaya masa duk danginsa mata, kana so? Ya ce baya so. Ce to mutane ma ba sa son a yi irin wannan mu'amalar da ‘yan uwansu mata. Da wannan mutumin ya ce to wallahi ya tuba, bai sake yin zina. To kaga wannan ke gwada maka da Allah ya sanya mizani, ya sanya mizani na adalci a zuciyan kowa. Kowa ya san meye adalci, kowa ya san meye kamata, kowa ya san me bai kamata ba. Babu wanda zai yi abin da bai dace ba a ce abin nan da kai bai dace ba, ya ce wai shi bai sani ba. Ba haka ba ne. Idan wani ya wulakanta iyayen wasu, ya san abin da ya ba daidai ba ne. In an wulakanta babarsa ba zai ji daɗi ba, ba zai ji daɗi ba. Allah ka ba mu ikon yin adalci yadda ya kamata ya Allah. Ka ba mu ikon zartar da adalci a cikin rayuwarmu ya Allah. Saboda haka da Allah ce wa za'al mizan Allah tatghaw fil mizan, kar ku wuce iyaka a mizani. A sikeli ɗin nan da kuka gwada, sikeli da kuka ajiye shi, wanda aka sanya shi shine sikeli, imma na gidan mai ne, imma na tef ne na gwada yadi, imma sikeli ne na gwada nama, imma sikeli ne na gwada ainihin zinari, imma kuma mudu ne da za a gwada kayan shinkafa ko kayan awo, ko kuma abin da za a gwada a cikin buhuhuna, ko kuma abin da za a gwada a cikin ainihin wannan kashi za a yi a ƙasa a gani, dankali ko doya ko gwaza ko kuma tumatiri. Allah ta'ala ce Allah ta tsagau fil mizan, kar ku wuce iyaka a mizani. Kar ku yadda ku ƙarawa, kar ku yadda ku ƙarawa famfo gudu, kar ku ƙarawa sikeli gudu. Mutum ya zo yana buƙatan zai sha mai, yana buƙatan lita kaza, yana buƙatan lita 10, ya san daga nan zuwa Gombe lita 15 zai kai shi, ya ce a zuba masa lita 15. Ba maganan kuɗin ya ce muku ba, lita, ku zuba masa lita 15. Amma ƙarshe a zo a zuba masa lita 13 ko lita 14. Kar ku yi haka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ku yi haka, kar ku yi haka. Abinda mutum ya ce a bashi na kuɗinsa, a bashi daidai wannan na kuɗinsa. Kar ku yi zalunci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ku rage sikeli, kar ku rage mudu, in ji Allah. Yana daga cikin abin da ya haifar wa al'umman nan da muke cikinta, wannan al'umma da muke cikinta, yana daga cikin abin da ya haifar mana da matsala a rayuwa. Na rantse muku da Allah, rage mudu. Kusan a dukkan rayuwarmu idan ka je ka duba, sai ka samu rage mudu a ciki. Har an kai ga matsayin ana ganin kaman ƙauyanci ne ma a cika mudu. Malam Usaimin rahmatullahi alaihi yake cewa hatta wannan rage mudun ya kai wannan mummunan mu'amalan ta kai hatta tsakanin miji da matarsa. Yana son ta cika masa mudu wajen mu'amalarsa da ita, amma ya ƙi cika mata. Yana son ta cika masa mudu wajen ya cika, tana son ya cika mata mudu wajen mu'amalarta da shi, amma ita ta ƙi ta cika masa mudu yadda ya kamata. Tana son in ya dawo cikin gida, duk damuwan da ya ɗebo a waje ya ajiye a waje, ya shigo mata gida da fara'a da munna da sakin fuska, amma ta ƙi ta iya koyon taron shi da fara'a da sakin fuska. Ajiye matsalolinsa a waje, ya shigo masa da sakin fuska da fara'a da lale da marhabin da sauran wasu abubuwa. A gida wannan mun kasa cika mudu yadda ya kamata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa aqimul wazna bil qisti. Zaka bayar a baka, to kai ka ba da cikakke da adalci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tukhsirul mizan, kar ku yadda ku rage, inji Allah. Kar ku yadda ku rage, inji Allah. Kaga wannan ayar tun ana zaman Makka fa Allah ya saukar da wayannan ayoyin. Ma'ana ana hada tauhidi da gyara hali.
Ana haɗa maganan imani da ɗabi'u da su aka saukar da wannan alƙur'anin, da su aka saukar da shekaru 13 da aka yi ana saukar da ayoyi, tare suka tafi har aka isa Madina. Har aka isa Madina. Duk abin da hakkin wani ne, kar ka yadda ka taɓa masa, kar ka yadda ka rage, kar ka yadda a neme ka a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala da sunan ka ci hakkin wani. Wallahi ba za ka sha ba a gaban Allah, za ka sha wahala. Shi Allah idan hakkinsa ne ka koma masa da ka ci hakkinsa kuma kana musulmi, to in ya ga dama yana iya yafe maka. Amma in hakkin wani ne, bai ma ce ba maganin zai ga dama a wannan, sai an yi walle walle akan wannan. Wala tukhsirul mizan, kar ku rage mizani, kar ku rage mudu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ku rage mudu. Ya salam. Wato na ji tunanin yadda zan iya, ƙwaƙwalwata, fasahata ta yi ƙaranci wajen in iya fito mana da waɗannan maganganun da ke cikin zuciyata da za mu gane danjar da al'ummar mu ta shiga wajen wannan halin, wajen wannan rage mudu. A ƙur'ani surori guda biyu ne suka fara da wailun, da likulli hubazatin lumaza da kuma wailul lil mutaffifina. Allah ta'ala ya ce wailul lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu laka. Allah ta'ala ce wailul lil mutaffifin, azaba, bone, matsaloli suna nan za su yi dandazo ga jama'an da suka zan suna rage mudu, inji Allah, suna rage skeli, inji Allah, suna rage ma'auni, inji Allah. Azaba tana jiran su. Malamai suka ce azabar kala biyu: akwai azaba ta duniya da za ta same su kamar yadda hadisi ya zo a gaba insha Allahul karim, akwai kuma wata take jiran su a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wailul lil mutaffifin. Allah ya ce azaba ta tabbata ga masu rage mudu. Akwai wanda ya sai yau wanda ya sai ce ba za su sha azaba ba? Al'ummar da ta gwanance a rage mudu, Allah ya ce zai mata azaba. Akwai wanda ya isa ya ce kai ya mata azaba? Akwai wanda ya isa ya kare azabar kar ta sauka? Inda ma a ce watakila jifa-jifa ne, kaɗan ne cikin al'ummarmu wanda ba su ce 1% ko 10% ko 20% kai ko 30 to 40% ne suke rage mudu ba, watakila da abubuwan suna da sauƙi. Amma in ka dubi al'ummarmu, 60 to 70 to 80% mun gwanance a rage mudu a ɗabi'unmu, a abubuwanmu, a rayuwarmu. Ba maki 10 to 20% ne, kashi 10 ko kashi 20 ne suke da kiyaye mudu. Wailul lil mutaffifin alladhina idza ktalu ala nasi, sune wa'anda in sun tashi aunowa daga mutane, in sun tashi sarowa, inji Allah, ba za su tsaya ba, ba za su bari ba, yastawfu da sai sun matsa an cika musu, inji Allah. In awo za a masa da mudu, sai an cika masa, bayan an cika masa ma sai ya nemi mudun yayi soro. In buhu ne, sai an zuba, sai an cika masa, sai an girgiza ya sauka, sai an nemi wa buhun hula aka, sai an auna masa da babban mudu. Amma Allah ya ce wa idza kaluhum, in su za su aunas, aw wazanuhum, ko za su gwada musu da skeli, yuksiruna, sai su rage, inji Allah, sai su rage, sai su rage, sai su rage, sai su rage. Su karɓi kuɗin full meja, su ba da ƙaramin meja. A wasu guraren fa za ka samu ma'aunan suna da mudu guda biyu ne, ɗaya yana cikin hatsin a ɓoye, ɗaya kuma na sama yana ajiye. Da an je za a auna maka, in aka ɗauko babban da an lima ciki ƙasa, sai ya sake ya ɗauko na ƙasan kawai, sai ya auna maka da wannan ƙaramin, ya ajiye wancan babban a ƙasa.
Duk wannan da sunan wai ana son a yi arziki, da sunan wai ana son a yi kuɗi, da sunan wai ana son a huta da haram. Allah ce ala yadhunnu ulaika, shin masu wannan aiki kan, masu aunawa ɗin nan, suna ragewa ɗin nan, shin ba sa zaton, ba sa tsammanin annahum mab'uthun, ba su da labarin za a tada su, ba su da labarin in sun kwanta a kabari za a tashe su? A yaushe ya Allah za ka tashe su? A yaushe? Liyawmin azim, wani ne mai girma. Allah azimun ne, ya ce wa inin kuma mai girma ne, azimun ne, ka san yinin babba ne. Liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, ran da mutane za su tsaya a gaban ubangijin duniya gaba ɗaya. Yayin da ka auna masa shinkafa, ka buɗe buhu guda na shinkafa, ka buɗe buhu guda na masara ko na gero, ka auna wa mutane da ragewa, wannan ya zo ya auni mudu 10, ka cuce shi rabin mudu, wannan ya zo ya auni mudu 20, ka cuce shi rabin mudu, duk sun kama hanya sun tafi. Ka gaya mun dan Allah ta ina za ka neme su ku warware kafin ku haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala. A shekara guda ka cuci mutane guda 100 ko 200 aƙalla a wajen awo, ta ina za ku haɗu da su? Wata sallah kake da ita za ta warware wannan matsalar? A yayin da suka cako moka gaban Allah Tabaraka wa ta'ala suka ce ya Allah ga wane ya cuce mu, wata sallah kai tanadi da za ta warware maka wannan matsalar? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, shin wa'annan kan ba su da zaton za a tada su liyawmin azim, a wani ne mai girma, yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, ran da jama'a za su tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin dukkan duniya gaba ɗaya. Ko maganar suratul Rahman din bata zo maka ba ne. Wa aqimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan. Wa aqimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan. Har ya zama karin magana ne a Hausa, kashin dankali, manya a sama, ƙanana a ƙasa. To da ma wannan ne da sauƙi, in ji wasu masu maganan. A'a, na saman na da siffofi guda biyu kyawawa, kishiyan na ƙasan guda biyu munana. Na saman manya ne masu kyau, na ƙasan ƙanana ne marasa kyau. Za ka je gurin mai sai da tumatir wani lokaci, ya auna ya zuba akan teburi kyawawa, ya zuba su, ba kashi-kashi ya yi ba, kawai ya zuba su ne kawai, ga su manya-manya nan, ya yayyafa musu ruwa, suna jan hankalin mutane. In ka hange su daga nesa, kai ka yi tsammanin, kai ka yi tunanin ya kamata ka zo ka ɗauki ɗaya daga ciki ka tauna a bakinka saboda yanzu ka baka sha'awa. Da ka zo ka ba shi kuɗi, ba zai tattaro maka wa'annan da ka hangan ba, sai sun kuya ƙasa ya ɗebo maka bage-bage, ya ɗebo maka wasu ‘yan mutsi-mutsi, wasu ruɓaɓɓu-ruɓaɓɓu, sai ya tara maka a cikin leda, sai ya ɗaure, sai ya miƙa maka. Kai ka yi tsammanin kaman wa'annan ne, sai ka je kawai ka miƙa wa hajiya, ta yi musu barazana da manja ko man gyaɗa kawai, sai su koma wasu irin abubuwa ‘yan mitsitsi. Ka riƙa tunanin ya aka yi haka. A'a, tun daga teburin mai tumatiri aka samu matsalar. Yana ganin shi kenan ya riga da ya sha da kai, kai wawa ne, ya riga da ya tafi, bai san shi ne wawa soko wawa jaki dolo ba. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, shin wa'annan kan ba su da tsammanin, ba su da tunanin za a tada su ne kan liyawmin azim, a ranar nan mai girma, yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, ran da mutane, ran da Allah zai tada mutane, zai tada duniya gaba ɗaya, ran da jama'a za su tsaya a gaban ubangijin halittu gaba ɗaya. Lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo cikin garin Madina, ya samu mutanen Madina su suka fi kowa magudi a irin wannan harkar, su suka fi kowa iya rage mudu. Abin da ya haifar musu da haka ko saboda Yahudu sun zauna a cikinsu, suna tare da Yahudawa. Shi ko Yahudu babu wanda ya kai shi iya magudi sosai. E, duk wani magudi na duniyan nan, to Yahudu shine professor a wannan. Ya iya, ya gwanance sosai. Amma da aka saukar da wannan ayar wailul lil mutaffifina, shi yasa wasu malaman suka ce surar 'yar Madina ce, wasu kuma suka ce 'yar Makka ce, wasu kuma suka ce nana ta aka yi. Da Allah ya ce wailul lil mutaffifina alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim. Sai mu'mine cikin mutanen Madina suka dakata daga rage mudu, suka koma suna cikawa, saboda su din mu'minai ne, saboda su din suna tsoron tsayuwa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi su kutum, annabi Allah ya turo su kutum, ya turo wa al'ummarsa don ya faɗakar da su, ya ja kunnensu, ya musu faɗa bayan maganan shirka, to ya musu magana akan wannan cika mudu, saboda magudi da suka kai matuƙa wajen cika mudu, ba sa cikawa. Ina jin a cikin suratul Hud ne Allah ta'ala ce wa ila Madyana akahum Shu'aiban.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Abinda Annabi Shu'aibu ce kenan, Allah ce wa ila Madiyana, mun tura wa ƙasar Madiyana akhahum Shu'aiban, dan uwansu Annabi Shu'aibu, mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aibu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ya je gare su, qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullaha, ku bauta wa Allah. Dan duk maganar da za a yi dole sai an yi maganar bautan Allah, sai an yi maganar tsoron Allah, dan duk abin da gana faruwa ɗin nan saboda ba a tsoron Allah ne, saboda girman Allah yayi kaɗan a zukatan mutane. Rashin bauta wa Allah shi kaɗansa, kaɗai tashi da bauta, shi ya haifar da haka. Shi sa ba za a taɓa samun zamani da lokaci da za a ce wai a bar magana akan aƙida ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ya ce ibudullaha malakum min ilahin gairu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wala tanqusul mikyala wal mizan, kar ku yadda ku rage mudu, kar ku yadda ku rage sikeli. Annabi sukutum Allah ya turo domin ya faɗa da wannan mummunan ɗabi'a ɗin. Inni arakum bi khairin, ni ina hanga muku alkhairi in kun kiyaye, idan kun ba da abin da ya kamata ku bayar, kuka kiyaye hakkokin mutane, ba ku rage musu hakkokinsu ba, ba ku rage musu mudu ba, ba ku rage musu sikeli ba, to inni arakum bi khairin, za ku hadda alkhairai masu yawa. Kuma duk mutumin da ya zama mai cika mudu ne, ba mamaki a farkon lokaci Allah ya jarraba shi, jarinsa ta 200 ko 200,000 ko 300,000 ya ɗan ja ƙasa kaɗan, ya dawo 150,000 ko 100,000. In ya jure ya yi haƙuri, Allah zai haska wa jama'a su gano shi mai gaskiya ne. In ko suka dawo kansa, in Allah ya yarda, sai ya ji kaman customers sun masa yawa. Ita gaskiya ba ta yin bozo, ita gaskiya ba ta yin kwantai, ba ta kwantai. Haƙuri ne kawai mutum zai yi na wani lokaci, wallahi in Allah ya dawo maka da al'amarinka za ka sha mamaki. Inni arakum bi khairin, ya ce ni ina muku kallon alkhairi, ku kiyaye. Wa inni akhafu alaikum azabu yawmin muhit. Amma in kun ki kiyayewa, in kun ki ku kiyaye, ina muku tsoron azaban wani yini, yini mai kewaye al'umma, yinin da azabarsa duk wanda ya je ranar sai ya ce wayo Allah. Me ya faru?
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, auful mikyala wal mizana bil qisti, ku cika mudu, ku cika skeli da adalci, ku tsaya akan ka'idar la tazlimuna la tuzlamuna, kar ku yi zalunci, kar a zalunce ku. Yanda bakka san a zalunce ka, shi ma dan uwanka bai san a zalunce shi. Ina muke da hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa dan uwansa abin da ke so wa ɗanka, abin da ke so kansa. A wata ruwayan sai ya ki wa dan uwansa abin da ke ki wa kansa. Yanda baka san a zalunce ka, dan me zaka yi zalunci? Saboda me zaka yi zalunci? Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum. Wannan rabo na mutane, kaso na mutane da ya zama nasu ne, Wanda kuke ɗiba ɗin nan kuna mayarwa cikin naku bayan nasu ne, to kar ku yadda ku rage wa mutane wannan, ku ba su kayan su. Inni akhafu alaikum, haka ne ku? Inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaikum azabu yawmin azim. Ni ina muku tsoron azaban yini mai girman gaske. Ina tsoro haduwanku da Allah in kuna ainihin rage wa mutane abubuwansu. Ina tsoron haduwanku da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tabkhasu an-nas ashiya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kar ku riƙa yawo a bayan kasa kuna banna. Sun ba shi ansa, suka ce masa:
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Ya ce baqiyatullahi, daraja za ku samu a gurin Allah da mutunci da za ku samu a gurin Allah, khairul lakum, shi ya muku alkhairi, in kuntum mu'minina, in kuna da imani. Ku yi ƙoƙari ku samu fada a gurin Allah, mutuncinku Allah ya kare muku mutuncinku, ka samu matsayi a gurin Allah ya fi maka. In ka samu matsayi a gurin Allah, shi Allah zai rufa maka asiri. Wannan duniyar abu guda biyu ake nema a duniyar nan. Duk mai hankali abu biyu yake nema a duniyar nan. Na farko rufin asiri, na biyu kyakkyawan ƙarshe. Kyakkyawan ƙarshe. Duk abin da ka samu a rayuwar nan, idan baka samu ɗaya daga cikin guda biyun nan ba, to ka shiga uku. Idan Allah bai rufa maka asiri ba, ka shiga uku. Idan baka samu kyakkyawan ƙarshe ba, ka shiga uku. Duk mai cin hakkin wani, duk mai cin hakkin wani ya rubuta ya ajiye, wa'annan abubuwa guda biyun nan ba zai same su ba. Ba zai samu rufin asirin duniyan nan ba, ba zai samu kyakkyawan ƙarshe ba. Dan ka'idar haramun ce ba ta barin mutum ya kyakkyawan ƙarshe, ba ta barin ka ka cika da imani, ba ta barin ka ka cika da la ilaha illallah. Saboda haka mu sani wannan ɗabi'a ta rage wa mutane hakkinsu ɗabi'a ce wacce ba za ta kai mutum zuwa ga gaci ba. Ko da mutum ya ga kamar ya samu nasara, wallahi bai samu nasara ba. Saboda haka ya ce baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minina inni wa ma ana alaikum bihafiz. Ni ba aiki na ba ne in tsaya akan ku in ga wai dole sai kun bi, ba aiki na ba ne. Aikin mu ustazai shine mu ga muku gaskiya ko mu kantar da ku gaskiya, mu faɗa abin da ya dace. Kar daraja da matsayin wani ya hana mu gaya muku gaskiya, kar kwaɗayin abin da ke hannunku ya hana mu gaya muku gaskiya, kar tsoron wani abu ya hana. Dole ne aikinmu ne mu gaya muku gaskiya. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin wa ma ana alaikum bihafiz. Sai me suka ce?
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Da ya suka tashi bashi bayani sai suka masa izgili. Qalu, suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu. Eh, babu magana ya kai annabin Allah ko manzon Allah, babu wannan, babu magana Allah gafarta malam. A Shu'aibu, yanzu a salawatuka, yan sallolin da kake ɗin nan, wannan yan ibadun da kake ɗin nan, dan ka zama ustazu shine har ustazancin ka zai ziga ka ka zo wai mu zaka mana wa'azi, muna manyan yan kasuwa, manyan diloli, mu ne zaka kalle mu ka ce mu ji tsoron Allah? Baka isa ba. Wannan abun haka muka saba yi, da wannan muka taso muka zama manyan 'yan kasuwa, da wannan muka tsaya, baka isa ka tsaye da mu ba. Kar ma ka fara wannan maganar, ba za mu bari ba. A salawatuka, sallolinka ne, ta Amurka suka umurce ka, an naturka ma kana ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu mu ne zaka zo gaya mana dukiyar da muka tsaya muka nemo ta, muka tsaya da ƙarfin mu da wahalar mu, muka je tun daga Maiduguri zuwa Kwatano, tun daga ainihin Sokoto zuwa Kalba, tun daga Kano zuwa Fatakwal, muka shiga duniya muka nemo dukiyar mu da hannun mu muka kawo. Wai yanzu ne wai za a zo a ce mana Allah ya ce, Annabi ya ce, ba wanda ya isa ya hana mu. Ku je, babu wanda ya isa ya hana ku, mutuwa za ta hana ku. Wallahi haɗuwar ku da Allah za ta hana ku. Ran da zaka zo ga mala'ikan mutuwa nan, Ka kasa yin ƙarshe mai kyau, zaka gane ayoyin da aka ja a masallaci ɗin nan, wa'azin da malam wane ma ɗin nan, zaka gane maganan a lokaci. Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, suka ce innaka la antal halimur rashid, sannu mai haƙuri shiryayye. Izgili suka masa, sannu mai haƙuri, me kai baka son kuɗi yayi, sannu mai haƙuri rashidun, sannu shiryayye, su ustazu sannu. To mu kan nan bari nan gani nan bari ba za mu bari ba. Ka ɗauka yanzu aka fara wannan izgilin? Wani lokaci da wani daga cikin gwamnati a cikin gwamnatin da suka wuce a cikin jihar Bauchi ya ce zai bai wa 'yan kasuwa bashin kuɗi miliyan 500. Aka ce ba za su biya ruwan ba, gwamnati ce za ta biya ruwan. Allah saka Malam Ibrahim Arab da alkhairi, ɗaya daga cikin 'yan uwa masu alkhairi, malami na a kasuwan Central Market yake. Ya tsaya ya ce wa 'yan kasuwan nan, shi abin da fa Allah bai yadda ba, mu'amalar riba ce gaba ɗaya Allah bai yadda ba. Wai a yi mu'amalar riba ce kwata-kwata Allah baya so, kowa ya zai biya wannan kuɗin in dai riba ce, ko da ko ribar nan ta naira 5 ce, Allah bai yadda ba, ba shi bai yadda da maganar mu'amalar riba ba. Amma suka ɗauke shi ba ƙauye ne, wawa ne, shi bai san tsarin kasuwa ba, bai san waye, bai san kasuwan zamani ba. Suka je suka sunguma suka karɓa. Kusan duk waɗanda suka ci wannan, kusan duk waɗanda suka ci wannan 100% ɗinsu ba maki 20 to 30%, 10 to 20% ne kawai yanzu suke cikin hayyacinsu, dukkansu baki ɗaya sun zube. Sun karɓi bashin, ba su iya biyan bashin ba, kuma kuɗin babu, kuma wasu daga cikin sun ma zama a Central Market ɗin ma ko a Wunti Market ɗin ko kuma a Muda Lawal Market ɗin ya gagare su, sun sai da shagunan, babu kuɗin, babu komai, yanzu sun koma sun yi tagumi. Babu ruwan Allah, shi in ya ce bayi so, bayi so ne kawai, bayi so ne kawai. Idan mutum ya je ya fada cikin haramun, na rantse maka da Allah, da uwar kuɗinsa da ya jefa haramun ɗin a ciki, da asalin na haramun ɗin tafiya za su yi. Duk sun watse yanzu, ba sa iya zama a kasuwan. Shi kuma Malam Ibrahim Arabi na a kasuwan har yanzu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, ya hana, ya hana magudi, ya hana gaure ƙarya da gaskiya, ya hana, ya hana. Saboda haka bayan sun gaya masa wannan innaka la'antal halimur rashid, sai ya ce musu me?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه.
Haka ne.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka albarka. Qala sai ce ya qaumi, ya ku mutane na. Kaga ya damu da jama'an su shiryu, ba san su je wuta. Duk wani mai faɗakarwa da wa'azi da nasiha, in kaga yana zafi da yawa, ya ga damuwar, ya ga al'ummarsa ne sun kauce, yana Allah Allah ya jawo su yanda yake son ya tsira a gaban Allah, haka yake son su tsira a gaban Allah. Shi yasa ya matsa, wani lokaci yayi zafi, wani lokaci ya lallace su. Yana ya qaumi, ya ku mutane na, ya ku mutane na, ya ku jama'a na, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, me kuke gani idan na kan hujja daga Allah? Da gaske ne, da gaske ne muna kan hujja ne daga Allah, ayoyin Allah muke karantawa. In kuntu ala bayyinatin min rabbi warzaqani minhu rizqan hasana. Kuma kun san mu ba talakawa ba ne. Eh, magana da muke ɗin nan, kai daga ni na ka san ba wai na rasa me zan ci ba ne yasa muke wannan magana, ba talauci ba ne yasa muke wannan maganar, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ina da abin da zan ci, ina da abin da zan sha, ina da motar hawa, ina da gida nawa. To menene abin da nake nema? Shine ni da kai mu tsira a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rizqan hasana, kuma Allah ya bani arziki mai kyau daga gare shi, arziki da babu haramun a ciki. Sai ya ce wa ma uridu, haka ne ko, an ukhalifakum, bana nufin ni in saba muku ne, In hana ku, ni kuma in je in yi, ila ma anhaakum anhu, in ce kar ku yi, ni kuma na je na yi, ba haka nake nufi ba, ba haka nake nufi ba. Abin da nace ku bari nan, na riga ku barin sa. In uridu illa al-islaha ma tatatu, babu abin da nake nufi da gaya muku wannan maganan illa al-islaha, sai dai ainihin islahi masatatun, gurgurdan iyawata, sai dai in gaya muku gaskiya, ya za a yi a gyara, ya za ku gyara hanyar kasuwancin ku, shine kawai abin da nake nema in gaya muku wannan. Wa ma tawfiqi illa billah, bana neman dacewa a gurin kowa sai gurin Allah. Alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, wa ilaihi unib, kuma ga Allah nake mai da lamurana. Sai me faru?
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح، مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Sai ya buga musu misali da wasu al'ummai da suka wuce a baya. Dan shi Allah in yana sai ya maka wa'azi, to sai ya kama wani ya jijjiga wani a gabanka dan ka ɗauki izina, ka ɗauki wa'azi. In ka ƙi, to sai ya kama kai ya mai da kai abin wa'azi wa wani. Ya ce wa ya ƙaumi, ya ku mutane na, inni akhafu ali la yajrimannakum shiqaqi, kar ku bari kiyayyata ta sa an yusibakum, ya shafe ku, mithla ma asaba qaumi hudin nu qauma lutin, irin abin da ya sa mutanen annabi Lutu, aw qauma hudin, ko abin da ya sa mutanen annabi Hudu, aw qauma salih, haka ne ko abin da ya sa mutanen Annabi Salihu. Wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Kwanan nan aka gama da mutanen annabi Lutu, yana gaya musu ɗan shekarun baya da bai taka karya ba, garin su na kusa da ku. Ina tsoron ka kun ga mutanen annabi Nuhu sabawa Allah suka yi, Allah ya sako ruwa a kansu aka halakar da su. Kun ga mutanen annabi Hudu sabawa Allah suka yi, Allah ya sako iska a kansu aka gama da su. Kun ga mutanen Annabi Salihu sabawa Allah suka yi, Allah ya sa mala'ika ya musu kwalala da ihu aka gama da su. Kun ga mutanen annabi Lutu sabawa Allah suka yi, Allah ya kifar da garin ya biyo su da ainihin bamabamai daga jahannama. Ina tsoron kar kuma ku sabawa Allah ku shiga cikin layinsu. Ina muku tsoron wannan, ku kiyaye, ku kiyaye. Ya salam. Dan Allah ya kai matuƙa wajen musu nasiha ko bai kai matuƙa ba? Ya kai matuƙa wajen gaya musu gaskiya ko bai kai matuƙa ba? Wa ma qaumi lutun minkum bi ba'id. Mutanen annabi Lutu suna nan nan kusa kusa ne da ku. A nan duniyan nan da aka yi aka hargitsa wayannan ƙasashen gaba ɗaya, nan duniyan nan da ake ciki, ba a wani gu ba ne. Sai mene?
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Daga nan sai ya gaya musu, ya ce musu to dan kullun annabin Allah idan yayi zafi to sai ya sanyi kuma. Kar ku ga cewa an muku zafi to ku ce ya za a yi. Allah ce to wastaghfir, sai Annabi Shu'aibu ya ce wastaghfiru rabbakum, ku roki Allah mahallicin ku gafara, ku roki Allah gafara, ba komai, ku dawo zuwa gurin Allah. E in kun yadda za ku gyara ba matsala, ku dawo zuwa gurin Allah. Thumma tubu ilaihi, ku tuba zuwa ga Allah. Abu guda biyu Allah ke buƙata, istighfari da tuba. Tuba wanda ke ɗauke da sharuɗa guda uku: barin laifin a lokacin, niyyar rashin komawa kan laifin, sannan ainihin yin nadaman me yasa ma aka yi laifin, sai kuma a yi istighfari. Wannan idan ya shafi tsakanin bawa da Allah ne. In kuma ya shafi hakkokin wasu mutane ne, to mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya mai da hakkokin. Ya salam. To yanzu in ya zan mutum ya ci gaba da cin irin wannan abin, ya cuci mutane iri-iri daban-daban. Yanzu in gidan mai kake da shi, mutum ya zo ya kace masa abun nan lita ɗaya ₦200, kelan galan ɗaya ba mamaki ₦1,000 ko ₦800. Ya san in ya sa man naira galan, in ya sa man galan ɗaya a ƙa'idarsa, zai iya tashi daga nan gurin ya je Federal Locus ya dawo a motarsa, watakila ya sake komawa ya sake dawowa ta ƙare. Da ya zo ya baka 1,000 a gidan mai, ka danna masa, ka zuba masa, sai ya yi tafiya ɗaya kawai sai mai ya ƙare. Wanda ya kamata ya zama galan ɗayansa ne zai kai shi, sai mai ya ƙare.
Kayi wa irin mutane irin wannan sun kai 10 a yau, sun kai 20 a yau. Motoci suka zo suka yi layi suka tsaya za su tafi Gombe, duk suka saya a irin wannan ɗin galan ɗaya ₦1,000, abin da ka sayar musu bai kai galan ɗaɗɗayan ba, ka karɓi ₦1,000 a kansu, ka jujjuye musu, suka kawo manya suka tafi. Ya yi tsammanin abin da ya saya ɗin nan zai iya kai shi Gombe a lissafinsa. Bai kai bara ba sai mai ya ƙare masa. Kayi wa mutane irin wannan guda 20 ko 30. Gaya mun wata sallar kai tadadi da za ka warware wannan matsalar a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta ya kake tsammanin idan gidan manka ya kama ya cinnu da wuta, wa'annan jama'an za su ce Allah sarki ne? Na faɗi wannan magana saboda ɗan keke NAPEP wani lokaci ya ɗauko ni, ya sha mai galan ɗaya a wani gidan mai. Muna zuwa ƙofan gida kawai shi ke da sai ta yi turis, mai ya ƙare. Ya dinga Allah isa. Ya ce masa me faru? Ya ce kaga gidan mai, wani gidan mai da ke can hanyar Federal Locus na Rano, ya ce ya sha mai galan ɗaya a gurin. Ya ce amma sai da ya kusan zagaye garin nan da wannan man galan guda. Ya ce amma yanzu gashi ya sha wannan man, daga shan man ya ɗauko ni, ya ɗauko wani ya kawo, gashi mai ya ƙare. Kuma shi kenan mutum sai tsammanin wai zai arziki da wannan, wai da wannan ne yake son ya tara ya je aikin haji, da wannan yake son ya tara ya je umra, a matsayinsa na manajan gidan mai, a matsayinsa na mai ba da famfo a gidan mai, a matsayinsa na ainihin mai gidan man, da wannan zai kai mutane nawa zuwa umra ko zuwa aikin haji ko zuwa kaza ko zuwa kaza. Zaka je kana dawafi a jikin ɗakin Ka'aba, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, malaiku suna cewa la labbaika wala sa'adaika, ƙarya ne ba a karɓa ba. Suna cewa zalika haramun, malika haramun, guzurinka haram ne, kuɗinka haram ne, ba a karɓa ba. Saboda haka wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun. Ubangiji na in kun tuba, kun gyara, kun dawo, to Allah rahimun ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne, wadudun, haka ne kun Allah mai nuna soyayya ne. Yanzu yanzu nan sai gafarta maka in ya ga dama. Sai ya ce me?
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Sai suka ce masa ya Shu'aibu, wayan hawa maganganun kana faɗan wasu jagons ne da mama ganewa, kana magana ne irin maganan mutanen da can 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 can. Yanzu tsarin neman kuɗi, tsarin tara kuɗi, tsarin kasuwanci ya canza, ba irin naku na ustazai ba. Yanzu kana maganar shekara 1400 suka wuce ne, yanzu an canza tsarin a duniya gaba ɗaya, ba irin wannan tsarin ake ba. Ka bar magana. Ma nafqahu kathiran mimma taqulu, ba ma gane diwa daga cikin abin da ke faɗa. Mu muna magana ne da yaren zamani na ainihin kasuwanci, ba irin yaren ka ba. Walau la rahatuka, haka ne ku, da ba din kana da dangi ba, dan to dan dangi ne can kawunsa wancan babban su ce, da ba din kana da dangi ba, irin wannan cin mutunci da kake mana, ka zo ka ce abin da muke ci haramun ne, rajam naka da mun tara jama'a sun ainihin jefe ka wallahi. Da ba din kana da dangi ba, da ba din karmi wannan abubuwa su rikice ba, da mun sa aikin nafin ɗinka wallahi. Tafi da ka ya ɓoye ka, mu ga yadda za ka yi wa'azi. Wa ma anta alaina bi azika, amma dai ka gane ba ka gagare mu ba ne, in mun ga dama za mu wulaƙanta ka. Za su masa barazana kenan. Daman ka'idar ita ce in kai wa'azi ɗaya cikin guda biyu ne, ko kwaɗayinka ya sa amma kyautar da zai sanya ka dakata, ko kuma amma barazana, ko kuma a ɗauki matakin kisa a kanka, ko kuma in Allah ga dama ya kare ka. Sai ya ce musu me?
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Ya ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, arahati a azu alaikum, ina muku maganan Allah kuna maganan dangi, ko kuna ganin ina da dangi shine abin ya dame ku. Yanzu Allah ya kamata, girman Allah ya kamata ku duba, ku ji tsoron Allah, ko maganan dangi na. Yanzu in Allah ya kawo mun farmaki, me dangi na za su iya mun? In ban gaya muku gaskiya ba, In Allah ya kama ni, dangin nan na ba za su kare ni a hannun Allah ba. Saboda haka ina gaya muku ne ba wai saboda magana ina dangi ba, ina tsoron haɗuwata da Allah ne. Muna gaya muku wannan ne saboda in ba mu gaya muku gaskiya ba, haɗuwarmu da Allah ba za ta mana kyau ba. Muna yi ne don mu cire igiya a wuyanmu mu gaya muku gaskiya, ko ku karɓa ko ku karɓa, wannan gaskiya wannan ya rage naku, amma dai mu mun gaya muku gaskiya. Saboda haka yanzu kuna nufin dangantaka ta ta fi girma a azu alaikum minallahi sama da Allah? Kun fi ganin girman dangantaka ta sama da girman Allah? Wastaqastumuhu wara'akum dhahiriya, kuka ɗauki addinin Allah da wa'azi kuka mai da shi bayan ku, kuna izgiri da shi. Sai ya ce musu me? Inna rabbi bima ta'maluna muhit. Allah ta'ala yana da cikakken sani game da abin da kuke aikatawa. Kar ku yi tsammanin Allah bai sani ba. Lokacin da za a kawo wani lokaci a kawo shinkafa mai kyau a zuba ta, sai a je a zuba ta a cikin akan tabarma buji kura cikin dare maka ma malam. A juye wani lokaci buhu huɗu, buhu biyar, a ɗebo yashi rabin abun nan, rabin buhu, a juya, a juye, a juye, a juye, a sake mayarwa a zuba. Lokacin da kai wannan cikin dare, gwamnati bata gan ku ba, 'yan kasuwa, sauran jama'an da za su yi a gari ba su gan ku ba, amma dai inna rabbi bima ta'maluna muhit. Allah ya san kun yi, Allah ya san kun yi, Allah ya san kun yi, Allah ya san kun yi. In ba ka ba, dan me mutum zai zo a ce wani ya sayi buhun shinkafa Caroline wanda tafi dukkan tsarin da ta bi, kuma a kowace ɗiba ɗiba biyu ko uku da zai zuba a bakinsa ya yi karo da ƙasa? Saboda me? Wannan ma wane ma har ya zama kawai ba a ma tunanin akwai wannan. To wannan kaga layin 'yan kasuwa kenan. Duk abin da za ka bayar a baka wani abu a madadin wannan, to ka ba da full measure. Yana daga cikin abin da ya haifar wa hatta ma'aikatan gwamnati matsala da suka gibi zuwa kasu abin nan kasuwansu shine gurin aiki a kan kari, suka ƙi yin aikin yadda ya dace, suka je ba a kan kari ba, suka shafe awa 2 a gida. Mutum ana bukatansa ƙarfe 8 a gurin aiki, ya kama hanya ya tafi, bai bar gida ba sai ƙarfe 9, ya yi sauran ƙarfe 10, ya cinye awa 2 wanda ba nasa ba ne, na gwamnati ne, ba nasa ba ne, na al'ummarsa ne. Ya yi sati yana cinye mata awa 2. Kaga a sati guda ya cinye yini guda, a wata guda ya cinye nawa? Ya cinye kusan sati guda a wata guda. Ya shafa shekara wajen nawa yana wannan, yana cinye awa biyun nan, kuma ya taso da an yi sallan azahar ya taso, ya cinye awa 2 a ƙasa, ya cinye awa 2 a sama. Shekara guda yana wannan aikin. To shekara nawa kuna wannan aikin? Lokaci guda Allah ta'ala ya ga dama ya kwato abin da kuka ci nan, sai ya ɗora ku da jama'an da ba sa tausayin ku, suka hana ku albashi. Duk matakin da za ku ɗauka, Allah ba zai sanya kwarjininku da tsoronku a cikin zukatansu ba. Da kun kiyaye dokoki da kuka yi abin da ya kamata, daga inda kuka ɗauki mataki Allah sai sanya kwarjininku da tsoronku, ba ma za su iya hana ku albashin ba. Amma zai zana ku albashi lokaci guda, kuma su yi kirmisisi, kuma su yi shiru baki ɗaya, kuma ku ji tsoron ɗaukar duk wani mataki saboda ba ku da gaskiya. Su ɗauki kuɗin da ya kamata a baku na albashi, ɗansu zai yi aure, su kashe miliyan 500, miliyan 600 na albashinku wajen ainihin abin ɗauko amaryan ‘ya'yansu. Su ɗauki kuɗinku miliyan 700 na albashinku ya saya wa ɗansa gida a Kaduna, a Abuja, a ainihin Dubai, babu komai ba, baya jin ma gizau, saboda azzalumi ne ke kan azzalumai. Yanzu ka dubi malaman jami'a, duk wannan rigimar da suke yi, ba cewa muke kar a ba su ba, a'a, ya kamata a ba su, ya dace a ba su. Amma daga cikin abin da ya haifar da wa'annan matsalolin, rashin kiyaye hakkokin wa'annan yaran da ke hannunsu. Sun jima suna gara 'ya'yan mutane, sai kaɗan, illa man rahima rabbuk, sai kaɗan daga cikinsu. Yara za su tashi, wannan jami'a a Sokoto daga garin nan zai kama hanya tafi Sokoto, wannan jami'a a Ilorin daga garin nan zai kama hanya tafi Ilorin, wani a Lagos yake, wani a Maiduguri yake, wani a ina ne yake, bare wanda suke ATV ko nan gurin.
Iyayensu su tara musu abin da duk ya kamata su tara musu na yaran su je su yi karatu. Amma a samu wani malamin zai shafe wata 2 cas bai shiga musu aji ba. Yana ne yana ta yawace yawace a gurin ba nan ba ne da ba nan ba ne primary assignment ɗinsa. Sai sauran sati 2 ko sati 3 ya zo tattaro musu karatun semester guda wata 4 ko wata 5 ko wata 6, ya nemi kawai zai musu crash program a wata a cikin sati 2. Ka gaya mun shi in an masa wannan karatun zai zama professor ko zai zama doctor? Zai ɗauki ƴaƴansu, su ɗauki kwashe ƴaƴansu gaba ɗaya su kai su ainihin Malaysia, su kai su Indonesia, su yi karatu mai tsari a can gurin yana inda ake bin timetable da tsari yadda ya kamata. Su kuma nan suna nan suna gara ƴaƴan mutane. To sannan gashi nan, to gashi sun haɗa wanda baya jin magana, sun haɗa wanda baya jin shawara, haka ne ko baka ba? Sun haɗu da maganin da ƙiƙin mutum jan biro. Sun gama duk maganganunsu baki ɗaya, ya toshe kunnensa gaba ɗaya, ya je kallon ƙwallo ma a abin nan a Ghana. Dan ku gane, in mutane ba za su kiyaye hakkokin da Allah ya ɗora a kansu ba, su kiyaye shi ba, kas taɓa tsammanin za su zauna lafiya, kas taɓa tsammanin shi Allah zai bar su lafiya, ba zai yiwu ba. Akwai maganganu guda biyu da ya kamata mu cike da su, amma ba za su yi mu cike da su ba. Manya-manyan maganganu ne, sai in Allah kai mu gobe insha Allahul karim. Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya babu lada akai, kuma mu kuskure Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Allah sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba mu ikon kiyaye hakkokin da aka dora akan mu. Allah ya taimake mu. Ya Allah, muna ƙara roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta ya Allah, ya Allah ƙasar mu, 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 ya Allah ka ceto ta da ya Allah. Ya Allah ka shiga cikin lamarin ya Allah. Ya Allah kar ka bari ƙasar mu ta ruguje ya Allah. Ya Allah kar ka bari masallatan mu su koma kufayi ya Allah. Ya Allah take-taken shugabanci da ke zuwa a gaba ya Allah, muna roƙonka ya Allah ka zaɓar mana nagartattun shugabanni ya Allah. Ya Allah mun tuba, ya Allah mun tuba, ya Allah mun tuba, ya Allah mun tuba. Ya Allah kar ka ɗora mana waɗanda ba sa tausayin mu ya Allah. Ya Allah kar ka ɗora mana waɗanda ba sa tausayin mu ya Allah. Ya Allah ka zaɓo nagartattun cikin mu ya Allah ka ɗora akan mu ya Allah. Ya Allah ka zaɓo nagartattun cikin mu ka ɗora akan mu ya Allah. Ya Allah babu abin da ke da wahala a gurinka ya Allah. Duk abin da yake da wahala a gurin wasu ne da gurin mu ya Allah, amma a gurinka babu wani abin da ke da wahala ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ya Allah ka gwada mana ƙarfin ikonka ya Allah wajen gyara mana ƙasar mu ya Allah. Ka gwada mana ƙarfin ikonka wajen gyara mana ƙasar mu ya Allah. Wayanda suke hankoron shugabancin nan ya Allah, idan akwai wanda yake alkhairi ne gare mu a cikin su ya Allah ka bashi shugabancin ya Allah. Ya Allah idan babu ya Allah duk ya Allah muna roƙonka duka ka kaɗar da su ya Allah, ka kwabar da su ya Allah, ka zabo wanda yake shine alkhairi ya Allah, ka zabo wanda yake shine alkhairi ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu ya Allah. Ya Allah ka wuce mana gaba ya Allah. Ya Allah ka wuce mana gaba ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والله أعلم. والسلام.